Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Baroji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ta bani tausayi, amma a yadda nake hango tawa rayuwar, ta ya zan fuskanci Mohan? Ta ya zan fahimtar da shi? Idan na gaya mishi zai yarda da ni ko ba zai yarda da ni ba? Yanzun na hango abin da Inna take nufi. Yanzun na gane dalilin da ya sa ta hana ni zama a matsayin mace. Yanzun na fahimci illar da take cikin rayuwar mata. Ina kallon su kamar masu ‘yanci, ashe ba su da ‘yanci. Ina kallon su kamar masu farin ciki, ashe kowane daƙiƙa na rayuwarsu hatsari ne. A haife ka a mace matsala, ka rayu a mace matsala. Hawaye ne yake zubar min babu iyaka. Dama tana tsoron kar wani mara imani ya yi min haka ne. Ashe dama can ƙaddara ta a tsare take. Dama an shirya min komi nawa daki-daki, daga wannan ƙaddarar sai wata, sai wata. Na ji wani iska mai zafi sakamakon isowar wani mahaukacin gida da zai iya cewa yana bayan gidan Mohan na canja kadar. Momi, ku fito. Hannunta na ji a saman nawa, juyawa ne na kalle ta kafin na buɗe ƙofar. Ina takawa a hankali saboda har zuwa lokacin gurin bai warke ba. Muna shiga babban falon gidan, mutane ne 'yan gaisuwa. Ana ganin Dr. Zainab suka ruɗe da kuka, musamman 'yan uwan mijinta. Dangin shi haka ta zauna a cikinsu za ta yi kuka, na matse hannunta a hankali ina murzawa. Jinjina man kai ta yi alamar ta yi shiru, alamar ta yi shiru. Adda, mu je ɗaki ki huta, in ji Benazir. Gyaɗa mata kai ne na bi bayan ta muka shiga cikin gidan. Da gaske masu ruwa su ne da kifi, domin ɗakin Benazir kamar irin ɗakin 'ya'yan Baba Stall ɗin ne, komai na ɗakin pink da light blue ne. Ban ɗaki ta nuna min. Bayan na shiga ta haɗa min ruwan wanka, shiga ne na tuɓe kayana. Bayan na zauna cikin ruwan yana ratsa jikina. Limshe idanuna ne ina ƙara sakin ajiyar zuciya domin daɗin da nake ji, musamman a gabana, domin ji nake kamar an ɗaure ni baki ɗaya. Sai da na gasa kaina sannan na yi wanka da alwala na fito. Na samu ta ajiye min doguwar riga, ɗauka ne na nufi banɗaki. Ina sakawa hawaye na zubar min. Ina gamawa na fito na yi sallah. Kusan kwana 3 bana ci. Ban cika yin barci mai daɗi ba sai mafarkai. Haka ya taɓa hakan yana min ciwo, domin kuwa na fara jin ciwon kai da zazzaɓi tare da nauyin ƙirjina. Haka na kwanta tare da kifa ƙirjina a kan matashin. Na samu barci mai daɗi. Kwanakin da suka biyo baya ba ni da lafiya sosai, domin sai da aka danganta ni da asibiti. Inda maza suka gano matsalata, ciwon zuciya ne ya tashi. Gashi babu lambar wani nawa da ta sani, domin bata bincika jakada ba. Niyami, yallaɓai, yaran nan ƙoƙarin kare rayuwarka da ta iyalanka suka yi, akan me za su so kashe ka? Wallahi daga Khalil har Mohan babu wanda yake da nufin ya cutar da kai, don Allah ka saka a janye batun kashe su da za ka yi, don Allah. Kallon alƙali ya sannan ya ce mishi, menene shaidarka? Laptop ɗin shi ya buɗe bayan ya kunna mishi ɗaukar da ya yi na manyan mutanen da suke jikin shi. Take ya gansu tare da yarda da abin da ya faɗa. Lokaci guda ya ba da sanarwa ta hanyar mai yaɗa labarai na fadar shugaban jamhuriyar ƙasar Nijar akan an wanke su Mohan, sannan kuma an saka duk inda aka samu manyan mutanen nan a kama bayan an saki bidiyon su. Sannan ya sauke baki ɗaya manyan sojojin ƙasar akan za a tura da sunayen wasu da za a ba su matsayin, kuma matasa masu burin kawo ci gaba. Sannan ministoci biyu da suka rasu ta jirgin sama za a kai wa iyalansu gaisuwa. Kallon Mohan yayi yana murmushi, tunda komi ya kammala, to ni ba zan kuma bin ka mai irin wannan kasadar ba. Aure zan yi, idan zan mutu na mutu. Idan zan mutu na mutu ina da matar da za ta min addu'a. Kallon shi ya watsar tare da lalubar wayar shi, kira ya cikin sa'a ta shiga amma ba a ɗauka ba. Sake gwadawa ya can aka ɗauka. Adda Momi ta kai ta asibiti, tana ta aman jini, amma za su dawo. In ji Adda Benazir. Benazir i ai kamar su ɗaya da Addana. Muna kuma kullum Adda Muna sai ta yi ta kuka tana tari. Shi ne rannan na gaya wa Adda Benazir. Momi ta kai ta asibiti. Sun bari ni ɗaya na, gashi Daddy baya nan, an ce ya mutu a jirgin sama. Waye kai?
Mohan Mamman Nasir Agali. Wow! Nice name. Where are you now? Wow, suna mai daɗi. Kana ina ne yanzu? Tabɗijan, yau na haɗu da tsinkakkiya. Ya faɗa a ran shi. Cikin shagwaɓa ta maraice murya ta ce mishi, kaga ya sunanka? Kaga kuwa Adda ake ce mishi, ni ma ka kira ni da Adda Yumna. Dariya ce ta kama shi. Ya ce mata to amma ni ƙatoto ne amma zan saya miki chocolate. Ina Adda Muna? Sun tafi asibiti. Ta faɗa mishi wane gari? Maraɗi. Gidan waye? Dr. Khalid Bashir. Ok, babanku dai minista na lafiya. A sanyaye ta ce i, ba ni wayar nan. Dama bincike kike yi mata? Sai na gaya wa Momi. Wallahi ba bincike nake ba. Wayar ce take ta ƙara. Sannu Adda Muna, wani ne ya kira. Amsar wayar ta tare da cewa me yasa kika ɗauki wayar? In ce baki gaya mishi inda nake ba. Ki yi haƙuri na gaya mishi kuma shi ma yana jin Farans. Daka mata tsawa ta tare da cewa ta fita, cillar da wayar ta tare da jan tsaki. Kashe wayar yana kallon sunanta. Miƙewa ya yi ba gobe ba, yau insha Allahu zai tafi Maraɗi. Bai tsaya na fita ba. Dole shi ma ya bi shi da gudu suka fita. Ƙarfe 7 na dare suka shiga garin Maraɗi da location na wayarta. Ya yi ta bibiyar ta har gidan. Da ƙyar aka bar su suka shiga don sun ce ma sun zo ta'aziyya ne. Kiran wayar ya ta ki ɗauka fita ya zai shiga gidan ɗan Ba'are ya riƙe shi tana cikin gidan zan shiga na ji meye na mata. Banza ya da shi ya nufi cikin gidan da sallama ya shiga falon ya hango Benazir a tsaye tana latsa waya. Da ke masifa ya ciyo shi bai tsaya duba ba kawai ya isa gabanta cikin faɗa ya ce mata gaya min meye ne miki. Ya faɗa da ƙarfi a razana ta kalle shi bakinta na rawa. Mohan Mamman Nasir ba ni ba ce tana ɗaki da bari na kira ta. Falon da mutane. Sai lokacin wani mugun kunya ya kama shi juyawa ya tare da cewa ku yi haƙuri don Allah. Nuna mishi gurin zama Benazir ta ya je ya zauna sannan ta haura sama. Assalamu alaikum. Kamar Almamun ko? Murmushi ne mata sannan na ce mata dama baki gane ba ne? Tintini na fahimci kamar Almamun ce ki ai abokiyar faɗa. Wow ki zo. Mohan ya zo. Murmushi ne sannan na ce mata ki ce ba zan zo ba. Ya yi tafiyar shi. Na faɗa mata tare da gyara kwanciya ta kasa fita dai tana kallo na. Adda Muna, ba na son jin maganar ki don Allah fita. Tana fita na miƙe da sauri zuwa banɗakin ina shiga na ɗauki almakashin da na gani a banɗakin. Na shiga yanke gashi na mai mugun tsawo da kyau. Na yanke shi kaf sannan na ɗauki reza ina kuka sai da na kwashe gashin kaina. Sannan na durƙusa a gurin ina kuka kamar raina zai fita. Zan koma gurin innata. Ina mai kama da maza sak. Buga ƙofar Dr. Zainab take amma fir na ƙi kula ta. Ina ji ta bar ɗakin na fito ashe yana tsaye. Har zan koma ya taso da sauri. Abin da ya faru tsakanina da Malik ya dawo min. Wani irin ihu na saka tare da zubewa ƙasa a ruɗe ya ƙaraso tare da ɗauka ta. Ya ɗauko da ni lokacin ɗan Ba'are ya shigo gidan kenan dan ya gaji da zama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗazun muka dawo daga asibiti da ita fa. Yanzu kuma wani abun ne ya same ta. In ji Dr. Zainab a ruɗe. Mohan, kawo ta, momi likita ce. Ba ni kayan aiki Benazir. Sake rikicewa ɗan Ba'are ya jin sunan Benazir da gudu ta haura sama can sai ga ta da kayan. Ta shiga duba ta kafin ta ce musu ta firgita ne zuciyarta yana bugawa sama da yadda muka dawo. Ka firgita ta ne? Akan me zan firgita ta? Yarinyar da nake ƙauna a'a kawai tana ganin na nufe ta ta yanki jiki ta faɗi bayan ta kwala ƙara. Ta ce a ƙasar ranta kuwa ta ce Allah ka sa ba sanadin fyaɗen ba ne wannan abin ya same ta ba. Dakta baki ce komi ba, ya kuma tambayar ta akwai abin da ya firgita ta ne amma babu matsalar komai. Rubutu ta sannan ta miƙa mishi ka yi haƙuri gashi ka sayo mana maganin da ruwa. Ta ciro kuɗi a jakarta ta bashi, miƙewa ya sana ya ce mata a bar shi kawai. Ya fita daga shiyar ɗan Ba'are kuma zuwansu tare bai zama dole ba. Abin da ya sa ya kan dan ya katse mishi kallon Benazir ne, kuma ya yi dacen hakan domin tun da suka fita yake auna mishi maganar banza. Dan baƙin ciki da hassada ina kallon annurin zuciyata, za ka ja hannuna, kai dan ubanka 'yar mutane ba za ta iya ɗaukar nauyinka ba. Wallahi, Allah ya isa tsakanina da kai wallahi za ta iya ɗauka ta don Allah kar ka fara.
Dariya abin ya bashi, bai kuma kula shi ba har suka sayi maganin a wani babban kanti. Wayar shi ce ta yi ƙara, ya saka a kunne. Yallaɓai, na gode. Domin na san aikinka ne, kar ka damu, mahaifinka yana son magana da kai. Ka neme shi, na gode sosai, insha Allahu zan neme shi. To babu komi, ka yi ƙoƙari dai. Daga haka suka yi salama. Lokacin da suka isa gidan, ruwan aka saka mata a ɗakin Dr. Zainab da yake ƙasa, sai da safe suka mata. Sannan suka wuce gidan Mohan da yake jakadar. Sun samu babu kowa, don haka suka shiga abinsu, daga nan suka wuce cikin gidan. Ƙarfe 5 na asuba ina jin motsin Dr. Zainab tana ban ɗaki, na miƙe tare da cire ruwan da yake hannuna. Sannan na ɗauki biro da takarda, na tsaya ina kallon shi, kuka ne ya taho min, haka na haɗiye. Ina jin za ta fito na koma na kwanta. Fitowa ta yi tare da gabatar da sallar nafila, ni kuma na shiga ban ɗaki na yi alwala da wanka, sannan na fito na bar ɗakin na haura sama. Sai da na gama shiri tsaf na duba jakata, babu komai a cikin shi. Ina saukowa ƙasa na hango jakarta. Ban taɓa sata ba, amma a karon farko dan nisanci Mohan na buɗe jakar, na ɗauki kuɗin mota da na shan ruwa, sannan na ajiye mata wasiƙar godiya da fatan alkhairi tare da laifin da na mata na satar kuɗinta. Ta yafe min, zan tafi gida ne. Ina isa bakin gate na miƙa wa baba shi ma, na ce mishi, "Baba, akwai wasu maza biyu za su zo, za ka ga ɗayan su ƙato ne. Ka ba shi wannan wasiƙar," sannan na fita daga gidan. Ina fita da sauri, babu ababen hawa, da ƙyar na samu abin hawa ya kai ni tasha. Ina zuwa na samu mota, amma saura mutane biyu. Haka na sha zama har ƙarfe 7 saura kafin Allah ya taimaka muka tashi. A jiya zuciya na sauke lokacin da na fahimci mun hau kan hanya. Na tsani komi na rayuwa, tun ban yi nisa ba komi ya lalace min, tun ban yi dogon tafiya ba na rasa mutuncina, ina kuma da na matsa kaina. Rayuwata zan rasa ba mutuncina ba, tur da wannan soyayyar da ba ta da riba. Na ga lokacin da na haɗu da Mohan farar fuskar yadda rayuwa take, na gode wa Allah. Inna tana raye, amma ba zan iya gaya mata wannan mugun labarin ba domin Mohan shi za ta ɗaura wa laifi. A jiya zuciya na sauke lokacin da na fahimci na bar Maraɗi. Na ji birki na ya cika, na ji burina ya cika, hankalina ya kwanta. Ta ya zan fuskanci Inna da wannan abin? Share ƙwalla na yi tare da alƙawarin ko wuta ta ce na faɗa sai na shiga saboda na kyautata mata. Ƙarfe 9 na safe fitowa ta yi tare da kallon falon a gyare. Zama ta yi tana kallon hanyar sama. Tana nazarin yaushe za su fito. Ƙarar sautin takalmin Benazir ne ya sa ta ɗago kai tana kallon ta. Bina, ina Adda Muna? Wannan shi ne tarbiyyar da ta yi wa yaranta da ita kanta. In dai babba ne za ta kira shi da sunan manyan tare da nuna musu cewa babba ne, a ba shi girman shi. Momi ba ta ɗakin ki ne? Kallon ta tai sannan ta ce mata, kamar ya ba ta ɗakina bayan ni nake tambayar ki? To ai ba ta ɗakina ne don ta shigo da asuba, tana fita na farka. Wani irin rawa jikinta ya ɗauka, ba ta san lokacin da ta nufi wajen ba. Malam Idi, baƙuwar yarinyar nan tana ina? Hajiya, ai ta tafi, gashi wannan ta ce na bawa baƙin jiya da suka shigo. Ya miƙa mata farar takardar, ganin har da tambarin asibitin ya sa ta koma cikin gidan, ta duba jakarta. Samun nata ta jikinta a matuƙar sanyaye ta buɗe shi. Assalamu alaiki Dr. Zainab. Ina ƙara miki ta'aziyya na rashin mijinki. Na tausaya miki kamar 'yar da ta rasa mahaifinta, uwar da ta rasa mijinta. Allah ya yi miki ni'imomin rayuwa. Allah ya yi miki ni'imomin rayuwa ta ko'ina. Na gode da karamcinki a gare ni. Na gode sosai. Sai gashi ina tsaka da miki bayani zan koma gida. Mohan Mamman Nasir ya zo min, don Allah ki taimaka min ki rufe asiri na, ki san yadda tafi kin san da yadda tafiyar ƙaddara take. Ba ka shirya mishi, idan ya same ka haka za ka yi haƙuri da shi, sannan ki yi haƙuri na miki sata. Ban taɓa sata ba wallahi. Ban taɓa zina ba, ki yi haƙuri ki rufa min asiri ko don rayuwar yaranki nan Benazir da Yumma. Su ma mata ne, idan kika ɓoye nawa Allah zai ɓoye naki da nasu. Na sayo a ce Mohan shi ya fara tanadi na, amma sai gashi ƙaddara ta faɗa min. Ban sani ba ko iyayena ɗayansu ya taɓa wata ne ko ‘yar wani ne, ban sani ba, amma na san dai zina bashi ce. Idan kuma biya aka yi a kaina, Ubangiji ya sa hakan ce mafi alkhairi a kai. Ina kuma fatan bashin ya tsaya haka, kar ya ci gaba da taɓa ahalina.
Na gode sosai, ina jin ki kamar uwar da ta haife ni. Maimuna Ismail Umar Guda Dabi. Kuka take kamar yanzu aka mata mutuwar mijinta. Wani irin ƙaunar yarinyar take ji har cikin ranta. Ta kasa magana sai kuka kawai take tana ƙarawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yasa? Allah na tuba. Assalamu alaikum. Mohan da ɗan Ba'are suka yi sallama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.